Almajiri baran malami na malam gajere dodon tsaki. Ya al'umma mu sa tausayi akan rayuwa ta almajiri.
Almajiri baran malami na malam gajere dodon tsaki. Ya al'umma mu sa tausayi akan rayuwa ta almajiri.
Babu abin da nake so na zama a rayuwata da ya wuce na haddace Alƙur'ani mai girma. Shi ya sa nake daurewa in ga wasu buƙatu na rayuwa ba su ɗauke min hankali ba, suka hana ni ɗaukar allona in zauna makaranta ba. Sai dai ina fuskantar ƙalubale dangane da abincin da zan ci da kuma tufafin da zan suturta kaina. Bari ma maganar wurin kwana, tunda ina kwana a makaranta tare da almajirai 'yan uwana.
Ya je gari bara an ci rage kila ya wadatu. In babu natsuwa ba wadatuwa, ya ake karatu? Kai mai nazari, mu duba mu bincika kuma mu gyara al'amari.
Ina shiga mawuyacin hali idan rashin lafiya ta kama ni, saboda ba lallai ba ne in samu wanda zai kai ni asibiti. Ga shi akwai almajirai da yawa a makarantarmu, don haka malaminmu shi kaɗai ba zai iya ɗaukar ɗawainiyarmu ba. Ga shi kuma ni yaro ne ƙarami, ƙarfina bai kai yadda zan iya ɗaukar nauyin kaina ba. Wasu mutanen kuma idan ka je bara wurinsu, sai su rinƙa hantararka suna zagin ka.
Qur'ani abin rikewa da daraja gun dukan musulmai. Amma mun ƙyale masu nema na ilimi ga sanin saka zamai. Boko ake wa bauta ai tsab don harin mukamai. Haba al'umma, mu juyo ma gaskiya don mu san karamai. Mu dawo mu duba al'amari mu gyara mana ma almajiri.
Ga tambaya da nake buƙatar amsarta da kuma samar da mafita ga ire-irena almajirai. Shin tsakanin babana da malaminmu, wa haƙƙin kula da ni ya rataya a kan shi wajen ganin na cimma burina cikin sauƙi na zama malami kamar yadda mahaifina yake so, wanda ma shi ne dalilin ma da ya sa ya kawo ni almajiranci?
Allah muna sarki a cikin Ƙur'ani ya yi bayani, ya ce: "Wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a." Tun ɗan ɗana cikin ciki, da shi da mahaifiyar shi duka uba ya ciyar da su, ma'ana da matan mutum da ɗan shi, shi zai ciyar da su ya sha da su, ita kuma ta sha ɗan ɗanta shekara 2 cikakka. To kuma sai Allah ya ce: "Wa ulatul ahmali ajalahunna an yada'na hamlahun, wa in arda'anakum fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum bima'rufin, wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha." To kaga ashe Allah ya ce mai wadata ya ciyar da wadata shi, wanda aka kunta ma ciyar. So ɗa, in ka haifi ɗa namiji, ka ciyar da shi, ka shayar da shi har ya kai ya balaga. Ɗiya mace a ciyar da ta, shayar da ita har a yi mata aure. Da mata aure ciyarwa ta faɗi. Yaro da ya balaga ciyarwa ta faɗi. To amma idan muka ce a ɗauki yaro a kai shi makaranta, to dole ne kai mahaifi ka bi ka ciyar da shi, ka shayar da shi. Sai dai mi ita gwamnati haƙƙinta ɗan ƙasa. Duk ɗan ƙasa mai haƙƙi wurin gwamnati, almajirai suna da haƙƙi wurinta.
Wai yaushe ne gwamnatocin Arewa za su karkato da hankalinsu don samar da abubuwan buƙata ga makarantun karatun Alƙur'ani kamar yadda ake samarwa a makarantun boko?
A gwamnatin baya, kamar shekara 10 da ta wuce, gwamnatin Goodluck Jonathan ta fiddo da tsarin ilimin tsangaya wanda ake ware makarantu ana suna so su zamanantar da yadda ake koya ilimin addinin. Maimakon yadda ake yin shi kara zube, ana kallon shi a matsayin ma matsala, gwamnati tana so ta maida shi ya dawo mai tsari kamar yadda ake yin makarantu na boko. A je ana gwamnati tana ba da abinci wa waɗanda suke kwana, iyayensu kawai suna ba su wani abu ne wanda zai ƙara ƙarfafa musu gwiwar yin karatu. Gwamnati ta nuna tana da wannan. So amma a wurin gwamnatin shi kan shi tsarin an yi shi yadda ya kamata An yi shi bisa hujja ta ilimi, ta abin da su an tambaye su, malaman makarantun wannan da ake kawo ma yara suna ajiyewa, shin suna son wannan tsarin ko kuma wani tsari suke so? Saboda babu wani tsari da za ka yi ka ce kana so ka kau da matsalar almajirci da karatun allo a yadda ake yin shi ba tare da su sa bakin waɗannan malaman da suke koyarwar ba.
Yadda ake makarantun boko lungu-lungu, a yi department department, aji-aji, to su ma da sai a yi masu wannan aji-ajin a area na da yaran da ya gama karatun, idan ya yi karatun arabi, karatun Qur'ani, ya shiga ya karatun shi na boko. Duk local government ɗin kaf a yi ba ganin almajiri, a ce daga bagatai na ƙauyuka kada wanda ya ƙara kawo yaran shi, in dai zai zo ya karatun allo, to gashi na an yi. Ta ɗauki nauyin malamai, a sai masu babura, aramomi, ga sanan cike da ƙasa. Amma an ba Alƙur'ani, kuma an san Ƙur'anin nan shine muhaiminan. Duk littafin da Allah ya sauko bai kai Ƙur'ani ba, duk da ya ƙone zance Allah ne dukansu, amma dai annabin da littafin su ne muhaiminan. To ba gashi zahiri ba? Yanzu ka je ka duba duk inda ke da ma'aikatu. Yanzu ɗauko majalisa, Pantami ba karatun addini yake ceta shi ba? Karatun addinin da ya shi ke ceto ne. In bokon ce, ire-iren shi nawa ke in bokon wasan da shi? Duk inda aka ce yaro ya karatun addini ya sa na boko, sai ya hizara ko ina ne. Ai zuwa nan ɓoye ba ɓoye ba ne ba na zahiri, saboda shi Qur'ani fashe ƙwaƙwalwa da yaro yake yi, ya fashe mai ƙwaƙwalwa, ya saita shi. Wallahi muna da yaran da ba su yi karatun bokon ba, amma sun iya rubutu, sun iya karatu, wani ɗan bokon bai mai da shi. Ga sunan ko ina, wani ba ɓoye ba ne. Qur'ani Allah ce wa nazzalna min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatan lil mu'minin. Ce muna saukar da Qur'ani waraka ne, rahama ne ga masu imani. Amma an bar su, sai dariya ake musu, sai wulaƙanta su, sai ci masu zarafi ake a ji a iske Allah.
Qur'ani mu mai da shi mai girma, kulkar mu bar shi yashe. Malamai masu koya shi mu riƙe su da girma a koda yaushe. Su zamto cikin wadata, mu ba su kurɗi kamar adashe. Ma'ana sadaka da kyauta mu ringa yi, kar mu